Ƙungiyar dakarun Man O' da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Igabi ta shirya taron wayar da kai ne don tattaunawa kan matsalar tsaro da ke addabar al'ummar yankin. Taron ya ja hankalin al'umma da su sanya idanuwa sosai, musamman ga baƙi da ke shigowa unguwanninsu ba tare da binciken waɗannan baƙi ba, ko za a samu bara gurbi a cikinsu. Abdulmatin Ibrahim shine kwamandan dakarun na ƙungiyar ta Man O' a wannan yanki.
Wanda ke cikin gari shine mutum zai shigo gari, ya shigo anguwanku, ba ku san waye shi ba, ba ku san daga inda ya taso ba, ba ku san sana'arsa ba, ba ku san aikinsa ba. Za a ɗauki gida a bashi, ko haya, ko siya fili, ko siya gida. Wannan shine zai koma ya haɗa ɓarna a anguwar ko ya gayyato wanda za su yi ɓarna a anguwar. Sai ya sa muka haɗa taron nan ya zama cewa al'umma in ma sun manta da wannan, mu tashi daga baccin da.
Taron ya samu halartar shugabannin al'ummomi daban-daban, sarakuna da sauransu, inda suka buƙaci gwamnati da tallafa wannan ƙungiya, lura da yadda ƙungiyar ke taɓukawa wajen magance matsalar tsaro a yankin, duk da cewa ba a biyan su albashi.
Jami'an tsaro mutane ne suke taimaka ma al'umma, suna haɗuwa da 'yan sanda da sojoji da SS don ganin cewa sun kawo cikakken tsaro a wannan gunduma ko a wannan ƙaramin hukuma na Igabi.
A samu nasara da aikinsu, an rage wa police aiki, saboda a yanzu in ka kula da yadda ayyuka abubuwa suka yi yawa a ƙasar nan da yadda kuma police suke ai aiki yawa, police yawa.
To, wannan taro ne da ya kamata a rinka yin shi, ba wai sau ɗaya shekara ba, ya kamata a ce sau huɗu ma a shekara, in ba za a rinka iya yi kowane wata ba. Taro ne akan tsaro. Ka san tsaro abu ne wanda kullum yana canzawa. Yanayin challenges na tsaro kullum zaka samu na canza. Na yau ba shine na gobe ba, na gobe ba shine na jibi ba. So irin wannan taron shi ke sa a rinka taɓo wajajen da ya kamata a rinka kulawa da su. Abin da ke.
Haka kuma sun buƙaci hukuma da ta sanya su cikin tsarin biyan albashi kamar sauran jami'an tsaro, wadda hakan suna tabbacin cewa zai sake inganta tsaro a cikin al'umma. Wannan taro na daga cikin taruka da rundunar ke gudanarwa domin wayar da kan al'umma a kan matsalar tsaro. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Zango, labaran NTA.